Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
To yau za mu tashi a gurin da Allah ke ce mana wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدون. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. مناسبا كراتم منجي دنيو لما ذكر تعالى أن ملة إبراهيم هي الملة الحنيفة السمحة، lokacin da Allah ya ambata mana cewa addinin Annabi Ibrahim shine addini wanda yake mai tsarki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo su da shi, kuma Allah ya ce mana wa anna man lam yu'min biha, duk wanda bai yi imani da wannan milla na Annabi Ibrahim din ba, shine wa man yargab an millata Ibrahim ko illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. To duk wanda bai bi tafarki Annabi Ibrahim ba, faqad balagha zirwata al-aliya fil jahalati was safaha, haƙiƙa ya kai matukan ƙololuwa gurin jahilci da wauta. Shi yasa Allah ce illa man safiha nafsahu. To zakara ta'ala ma alaihi Ahlul kitabi min ad-da'awa al-badila. To wannan ayoyin kuma da za mu shiga za su mana bayani yadda Allah yake ambata mana wato iddi'ai na Ahlul kitabi, wato iddi'a'in su na ƙarya, min za'mihim anna al-hidayata fi ittiba'i al-yahudiyya wan nasraniyya, wato cikin tsammanin su da suke yin cewa shiriya tana cikin bin yahudanci ne da nasaranci. Ma'ana in kai baba yahude ba ne ko kai baba nasare ba ne, to kai ba wato baka kan manhaji wanda yake daidai. To da mu ji yanda Allah ya daidaita wannan da'awan nasu. Wa bayyana anna tilka da'awa lam takun ala dalilin aw shubhatin bal hiya mujarrad juhudin wa inadin. Allah bayyana mana wannan da'awan da suke yin kawai taurin kai ne da kuma wato tirjiya da kin bin gaskiya. Summa Aqaba dhalika bi anna ad-din al-haqq huwa at-tamassuk bil islam. Sai Allah bayyana mana cewa addini na gaskiya shine mutum yayi tamassuki da Islami. Wa antum muslimun, dinu jami'il anbiya'i wal mursalin, wanda shine addinin dukkanin annabawa da mursalai. Shi musulunci addini guda ɗaya ne, ba wani annabin da ya zo da wani addini kuma bayan musulunci, sai dai annabi ya zo da wata shari'a da ta bambanta da shari'an wata annabi, amma dukansu suna tafiya ne ala millat Ibrahim hanifa. To a nan gurin waqalu kunu hudan aw nasara, Yahudu da Nasara ne suke ce mutanen zamanin manzan Allah, waqalu suka ce kunu hudan, ku zama Yahudawa, aw nasara, Nasara suka ce ku zama ku kuma Nasarawa, ku zama Nasara. In kun yi haka ta hata za ku shirya. Ai qala al yahudu kunu ala millatina yahudan, Yahudawa suka ce ku zo ku bi addinin mu na Yahudanci shine shiriya. Su ma Nasarawa suka ce ku zo ku bi addinin mu na Nasaranci shine shiriya. Saboda kamar yadda Allah ya faɗa mana a baya, su karan kansu Yahudu da Nasara wato babu jituwa tsakaninsu. Waqalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. To kowanne na iddi'a'in a zo a bishi shine gaskiya. Yahudawa sun ce bin su shine gaskiya, Nasara ma sun ce bin su shine gaskiya. To shine waqalu kunu hudan aw nasara tahtadu, suka ce ku zama Yahudawa ko ku zama Nasara, tahtadu sai ku shirya. Sai Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, qul bal millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin.
Addinin da zan bi shine addinin Annabi Ibrahim. Ai bal nattabi'u millatal hanifiyyati samha wa hiya millatu Ibrahim. Addinin da za mu bi shine addinin Annabi Ibrahim. Wa ma kana minal mushrikina, kuma shi Annabi Ibrahim bai kasance yana daga cikin mushrikai ba. Saboda haka qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, ku ce mun yi imani da Allah da abin da Allah ya saukar mana, ai ma anzala alaina min alqur'ani alazim, da abin da Allah ya saukar mana da alqur'ani mun yi imani da shi. Wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim, an bashi littafi guda 30, su ne suhufi Ibrahim nan na cikin suratul A'la, ma'ana an bashi suhuf guda 30. To shine wa ma unzila ila Ibrahima, kuma mun yi imani da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim wa Isma'il da ɗansa Annabi Isma'il, wa Ishaq da Annabi Ishaq, wa Yaqub da Annabi Yaquba, wal asbat da kuma wa'innan jikoki guda 12 na Annabi Yaqub. Ai amanna bima unzila ila Ibrahim min as-suhufi wal ahkami, mun yi imani da abin da Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim na takaddu da hukunce hukunce, allati kana al-anbiya'u muta'abbadina biha, wanda annabawa suna bauta da wannan abu na Annabi Ibrahim. Wa kadhalika habdatu Ibrahim, haka jikokin Annabi Ibrahim su ne al-asbad kenan, wa Ishaq da kuma jikokin Annabi Ishaq, wa humul asbatu haisu kanat an-nubuwatu fihim, su ne al-asbad ɗin nan, ma'ana wa'innan jikoki guda 12 wanda Allah ya tabbatar da annabta a cikin su. Wa ma utiya Musa wa Isa, sa'an nan kuma mun yi imani da abin da Allah ya ba wa Annabi Isa da kuma Annabi Musa alaihi salam, wato min at-taurati wal injili, na at-taura da injila. Wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim, da kuma abin da Allah ya ba wa annabawan da duk suka gabace su, to mun yi imani da shi baki ɗaya. Musulmi ba zai ce ya ware zallan Qur'ani zai imani da shi ba, saboda shine littafin da Allah ya turo annabinsa da shi ba. A'a, littattafan da suka gabaci Alqur'ani ma, at-taura, injila, zabura, al-kutubus samawiyya al-munazzala, su ma ya zama wajibi kai imani da su. Yana daga cikin rukunin imani, ma'ana arkanul imani sitta ko al-imanu billahi, al-imanu bi mala'ikatihi, al-imanu bi rusulihi, sa'an nan wa kutubihi ko. To in an ce wa kutubihi ɗin nan su ne al-kutubul munazzalati ala anbiya illahi alaihimus salawatu wat taslimat, ma'ana littattafan da Allah saukar wa annabawa baki ɗaya, wanda jumillan su shine littafi ƙwaya 104. An ba da guda 60 wa Annabi Shisu, an ba da guda 30 wa Annabi Ibrahim, an ba da guda 10 wa Annabi Musa bayan attaura, sa'an nan ga attaura, ga injila, ga zabura, ga alqur'ani. In ka haɗa wannan su ne adadin alkutubus samawiyyal munazzala, ma'ana adadin littattafan sama da Allah ya saukar. To wannan imani da su ya zama wajibi. Shi yasa annabi ya ce, Allah ya ce wa annabi ka faɗa musu ya Rasulullah, qulu amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da Allah ya saukar mana, alqur'ani kenan, wa ma unzila ila Ibrahima, da abin da aka ba wa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, wa Ishaqa, wa Yaquba, wal asbadi, dukkan imani da wannan. Sa'annan wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba wa Annabi Musa da Isa min at-taurati wal injili, wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim, da abin da Allah ya ba wa annabawan nan dukka. To wannan ya zama wajibi sai mutum ya imani da su kafin ya zama imaninsa ta zama cikakkiyar imani. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma raba tsakanin wani daga cikin wannan annabawan. Ma'ana a ware a ce ba za a imani da wani ba, kamar yadda su Yahudu da Nasara suke yi, sun yi imani da shashin wani littafi, ba su yi imani da shashin wani littafi ba. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusakum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuluna. Sun kafirce da wannan annabawan, sun yi imani da wannan annabawan, sun yi imani da shashin wannan littafi, sun kafirce da shashin wannan littafi. To shi al'umma annabi ba a so yayi haka. La nufarriqu baina ahadin minhum, dukka da aka yi imani da su, kuma da aka yi imani da littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar musu. Sa'annan wa nahnu lahu muslimuna, sa'annan muna masu miƙa musu wuya baki ɗaya, mun sallama musu. Shine amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna, kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. To shine la nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu raba tsakanin ɗaya daga cikin wa'innan annabawan Allah su guda 124,000, wanda Allah ya kissanta mana waɗansu daga cikinsu, wasu kuma Allah bai kissanta mana su daga cikinsu ba. To imanu da su ya zama wajibi. Na'am. Fa in amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع
Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to su wannan Yahudu Nasara din, fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ma'ana su ma ba su ware wasu ɓangaren annabawa sun kafirce ba, ba su ware wasu ɓangaren littattafai sun kafirce ba, to in sun yi irin wannan imani, to faqad ihtadaw, haƙiƙa sun samu shiriya. Ko kuma fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in sun yi imani da irin imanin da kuka yi na gaskata manzon Allah, to nan ma faqad ihtadaw, haƙiƙa sun samu shiriya cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana wato ko da wa'innan Yahudu Nasara misali ala babil misali sun yi imani da annabawan da suka gabata, sun yi imani da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, sun bi su, amma kuma da suka zo gaban annabi ba su yi imani da annabi ba, to imaninsu da Annabi Ibrahim ba za ta amfanar da su da komi ba, imaninsu da Annabi Musa da Annabi Isa ba za ta amfanar da su da komi ba. Ta haƙiƙin cikin imaninsu shine sai sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya kaddara da a ce annabi ya zo a zamanin Annabi Musa, to da Annabi Musa da al'ummarsa duk da su bi manzon Allah ne. Annabi Musa na cewa, annabi na faɗa a wani hadisi na cewa, wato law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai, da a ce Musa dan Imrana yana raye na zo duniya nake isar da sako, da babu abin da zai wadatar da shi sai dai ya ajiye annabtansa ya zo ya bi ni. To kaga wa'innan al'ummatai ya zama wajibi su yi imani da manzon Allah, shine cikin imaninsu, shine fa in amanu bi misli ma amantum bihi, idan sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, ai in amana Ahlul kitabi bi nafsi ma amantum bihi bima da'awtuhum ilayhi, to faqad ihtadaw ila al-haqqi kama ihtadaytum. In sun yi imani su Ahlul kitabi da irin abin da kuka yi imani da shi na annabawa da kuma abin da kuka yi imani da shi na manzan Allah, to faqad ihtadaw, haqiqa sun samu shiriya, kama ihtadaytum, kaman yadda kuma kuka shiriya. Amma wa in tawallaw, in suka juya ga barin bin wannan imani, ma'ana ko kuma suka juya ga barin bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai wa in a'radu anil imani bima da'awtuhum ilai, in suka kauda kai ga barin imani akan abin da kuka kira su, to fa'alaman ma yuriduna adawataka wa khilafaka, kawai suna so su yi adawa ne su saba da manzan Allah, amma ba wai duk ba su san manzan Allah shine annabin Allah ba. Dukkanin Injila da Attaura suna cike da sifofin manzan Allah. Shi yasa da Allah ya aiko annabi sai ya ce mun turo shi, wato ya arifunahu ko kama ya arifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Annabin da muka aiko musu nan ba wani annabi ba ne wanda ba su san shi ba, a'a sun san manzan Allah, sun karanta sifofin annabi a cikin Attaura, sun karanta a cikin Injila. Kawai wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, wani ɓangare ne daga cikin Yahudu da Nasara suke ɓoye gaskiya, ma'ana alhaqqu a nan suna ɓoye gaskiya na sifofin manzan Allah, wa hum ya'lamuna, kuma sun san cewa annabin Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi a wannan guri. To shine fa in tawallau, idan sun kau da kai gabarin bin manzan Allah, sun ƙi bin hidayan manzan Allah, to fa inna ma hum fi shiqaqin, lallai suna cikin jayayya ne da rarrabuwan kai. To fa sayakfikahumullah ya rasulullah, Allah ya isar maka daga gare su ya rasulullah. Fa sayakfikahumullah, ma'ana wannan kifaya ta Allah wanda ta tarewa annabi, wato dukkanin wani wanda zai tinkari janabin manzan Allah, wannan kifaya ce mutlaka, kamar yadda Allah ke cewa inna kafainakal mustahzi'ina ya rasulullah, mun isar maka daga masu izgili. Ko wani gurin Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah shi yake kare ka daga mutane. To da isma da kifaya na Allah da inayan Allah sun tattara izuwa ga manzan Allah. Duk abin da ya tunkaro manzan Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake karɓan wannan yaki. To tunda sun ki su imani, to fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaqin, to amsan shine fa sayakfikahumullah ya rasulullah, Allah ya isar maka daga wa'innan wato Yahudu da Nasara ɗin nan, ba za su hana ka isar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala daura maka ba. Kuma wa huwa sami'u al-alim, Allah shine wanda ya zama mai ji, wanda yana jin abin da suke faɗa. Ay yasma'u ma yantiquna bihi, Allah ya san abin da suke faɗa a bakin su. Wa ya'lamu ma yadmurunahu fi qulubihim min al-makri wash-sharri, Allah kuma ya san abin da suke ɓoyewa a zuciyansu na makirci da sharri wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Na'am, sibgatallah.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتهاجوننا أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Sibgatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgatan wa nahnu lahu abidun. قل تهاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba na da bayani akan wannan addini, sai ya ce sibgatallah, ma'ana wato wannan wani fenti ne na Allah. In an ce asibga ma'ana al'alama, ma'ana wata alama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai ma nahnu alaihi min al-imani huwa dinullahi allazi sabbagana bihi. Abinda muke kansa na addinin Allah ɗin nan, na imani da annabawan Allah da manzan Allah, wato shine irin fentin da Allah ya mana. To wa man ahsanu min Allah sibga, wa ya kai Allah iya kyautata alama wa dan adam? Allah shi yake kyautata alama wa dan adam. To wannan sibgatullahi nan tana nuna mana cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya alamta wani abu a zuciyanka, to wannan abun yakan yi tasiri a zahirin gabbanka. Abinda Hausawa suke cewa wai labarin zuciya a tambayi fiska. To idan hasken bautan Allah yayi yawa a cikin zuciyanka, kana yawan karatun Alkur'ani, kana yawan zikirin Allah, kana yawan tasbihi, kana yawan sallah, to in wannan hasken ya cika zuciyanka, ma'ana yayi sibga, yayi alama wa zuciyanka, to wannan hasken zai yi infijari a ga wannan alaman akan fiskanka. Shi yasa aka ce kiyaru ibadullahi iza ru'uhum zikrallah, zababbun bayin Allah kawai ana ganin su Allah ake tunawa. Ma'ana Allah ya musu sibga, Allah ya musu alama, ya musu wani fenti, da an gansu kawai Allah ake tunawa. To shine sibgatallah. Allah ya yi alama wa mu'minai da sibga irin na imani. Wa man ahsanu min Allah sibgatan, wane ne ya kai Allah wanda yake kyautata wato fenti, wanda yake kyautata alama wa dan adam? Fadhahara asruhu alaina kama yazharu as-sabgu fi saw. Yace sai asar na imani ya bayyana tattare da mu kaman yadda in an rina kaya yake bayyana a jikin kaya, to haka asar din imani ya bayyana tattare da mu. To haka idan dan adam ya kangare gurin saban Allah Tabaraka wa ta'ala, to kamar yadda Allah ke ce mana kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna, to haka akan ga fiskan dan adam ta canja kamanni, ma'ana bata da haske, bata da wani haiba. Amma in mutum na bautan Allah Tabaraka wa ta'ala, yana zikirin Allah, to zaka ga Allah ya sa masa wata wato khiswatil haiba, ma'ana riga ta haiba. Sai kaga bayin Allah suna kurjinin sa, saboda wannan hasken da ya cika zuciyarsa, to yayi infijari, ma'ana ya bayyana a jikin wato gabansa, sai kaga fiskan mutum yana haske. To wannan kenan sibgatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgatan wa nahnu lahu abiduna. Kuma lallai mu muna bauta wa Allah ne, ai nahnu na'buduhu jalla wa ala, muna bauta wa Allah ne, wala na'budu ahadan siwahu, kuma ba ma bauta wa wani koma bayan Allah. Qul atuhajjuna fillahi, ka faɗa musu ya Rasulullah. Wannan qul din fi'li amri ne mabniun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu anta ya Rasulullah. Ma'ana Allah na magana da manzon Allah, qul ka faɗa musu ya Rasulullah, qul atuhajjuna fillahi, yanzu da mu ne da ku yi jayayya akan Allah? Afillahi shakkun fatiras samawati wal ardi. Annabi na faɗa musu da mu da ku yi jayayya akan Allah, wa huwa rabbuna wa rabbukum, bayan shine Ubangijinmu shine Ubangijinku, da mu da ku dukkan su wato muna wato da mu da su dukkan mu muna ala sawa'il ubudiyya ne. Shine qul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Sa'annan kuma walana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin ku naku ne kuma aikin mu namu ne. Kuma Allah ya ce wato tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. To shine Allah ya ce annabi ka faɗa musu ba da mu za ku yi jayayya akan Allah ba, huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum. Sa'annan wa nahnu lahu mukhlisuna, mu kuma muna masu ikilasin addini, mun tsarkake aiki wa Allah, ba ma hada Allah wato da waninsa a gurin aiki, ba ma shirka, ba ma aikata riya. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbadi, ko kuma wai kuna so ku ce ku Yahudawa wai tun daga kan Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail da Annabi Ishaqa da ɗansa Annabi Yaquba wal asbadi har jikokinsu nan duk kuna so ku ce su ma ɗin nan kanu hudan au nasara?
Su ma Yahudu da Nasara ne? Wannan wato wani taubiki ne Allah ya wajjahar da shi zuwa ga wato zuwa ga Ahlul kitabi. Am taquluna inna Ibrahima, a wani riwayan kuma am yaquluna inna Ibrahima. Yanzu kuna so ku ce da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da 'ya'yansu kanu hudan aw nasara, su ma Yahudu da Nasara ne, suna bin wannan tafarki ne naku? To sai Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya Rasulullah, a antum a'lamu amillah, wai kan ku ne kuka fi sani ne ko Allah ne ya fi sani? Ai hal antum a'lamu bi diyanatin amillah, kun fi sanin addinan nasu ne ko kuma Allah ya fi ku sani? Wa qad shahida Allahu lahum bi millati al-islam wa barra'ahum min al-yahudiyyati wan nasraniyya. To sai Allah ya yi shaida da addinin musulunci wa wa'innan jikokin Annabi Ibrahim, Allah kuma ya barrantar da su game da addinin Yahudu da Nasara, yanda Allah ke cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Wato ya zama hanifan musliman, matana wato ma'ana na kan addini daidaitacce wanda ya karkace wa addinin Yahudu da addinin Nasara. To fa kaifa taz'amuna annahum ala dinikum, to ya za ku yi tsammanin jikokinsa suna kan addinin ku ne? To sai Allah ya ce wa man adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, babu wanda ya kai zalunci fiye da mutumin da ya ɓoye wata shahada, wata shaida a gurinsa, wanda wannan shaidan ta zo masa ne daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ayan za ta ɗauki ma'ana guda biyu. Ai la ahada azlamu mimman akfa wa katama mashtamalat alaihi ayatu tawrat wal injilu min al bisharatu bi rasulillah. Ma'ana babu wanda ya kai zalunci fiye da mutumin da wato ya ɓoye abin da Allah ya zuba a cikin attaura da abin da Allah ya zuba a cikin injila min al bisharati bi rasulillah, wato game da ayoyin da suke bisharan zuwa manzan Allah. To babu wanda ya kai wannan zalunci. Shine wa man azlamu mimman katama shahadatan, wato wannan shahadatan ɗin nan ma'ana shahada na bisharan da Allah ya rubuta a cikin attaura da injila. To wanda ya wannan babu wanda kai shi zalunci. Aw la ahada azlamu mimman katama ma akhbara al-bari anhu min anna al-anbiya al-kiram kanu ala al-islam. Ko kuma ma'anan wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ma'ana babu wanda ya kai zalunci fiye da Yahudu Nasaran da suka ɓoye abin da Allah ya saukar na cewa wa'innan mutanen suna kan addinin Annabi Ibrahim ne, su kuma sun ɓoye sun ce suna kan addinin Yahudu da Nasara ne. Kaga ayan ya ɗauki ma'ana guda biyu, ko ya ɗauki ma'anan sun ɓoye sifa na manzon Allah wanda yake cikin Attaura da Injila, ko kuma sun ɓoye bayanin da Allah yi na addinin Musulunci, sai suka ce ai addinin Yahudanci da addinin Nasaranci ma'ana shine addinin da wato manzon Allah sallama wato ko kuma sauran annabawan da suka gabaci manzon Allah suka zo akai. To shine wa man adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'maluna. Allah bai zamana ya gafala game da abin da kuke aikatawa ba, ay muttali'un ala a'malihim, Allah yana ganin ayyukansu, wa mujazihim alaiha, kuma Allah zai musu ijaza, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala dai saka musu da irin wannan aiki da suke yi na ɓoye sifofin manzan Allah a cikin attaura, ko kuma na canja addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabawansa da shi. Na'am, tilka ummatun.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Na'am. Tilka ummatun qad kalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tus'alunna amma kanu ya'malun. Wannan aya an karrara ta, an maimaita ta so biyu kenan a cikin wannan izu. Ayoyi guda 10 baya Allah ya ambata mana irin wannan aya. Da Allah gama mana bayanin jara'im na al-yahud wan nasara, sai Allah ya ce to tilka ummatun qad kalat, wannan al'umman ta shuɗe, laha ma kasabat, aikin da ta yi nata ne, sa'annan walakum ma kasabtun, kuma aikin da kuka yi naku ne, sa'annan wala tus'alunna amma kanu ya'maluna, Allah ba zai tambaye ku game da abin da suka kasance suke aikatawa ba. Hikima rabbaniya na Allah cikin karrara wannan aya da Allah sake maimaita ta, wato akwai saƙon da ake so a isar mana, wato na ɗan adam ya guji cusa kansa cikin al'amarin da bai shafe shi ba. Akwai wani hikima da take cewa man shagala bima la ya'nihi fatahu ma ya'nihi, ko duk mutumin da ya shagaltu da abin da bai dame shi ba, to abin da ya dame shi zai zo ya wuce masa. Shi yasa annabi ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum to ya bar abin da bai dame shi ba. To ka zo ka ɗauko wata mas'alan da bata da alaka da wannan al'umma ma kana tattauna ta, wanda su sun riga da sun shuɗe sun wuce, aikin da suka yi nasu ne, kai ma ka yi ƙoƙarin ka yi aikin da zaka je ka fitar da kanka a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wanda kai ma Allah zai tambaye ka ne akan karan kan aikinka, ba zai tambaye ka akan aikin su ba. To shi yasa hikiman Allah kenan cikin karrara wannan aya din, ma'ana kada mu ji jara'im na Yahudu da Nasara kuma mu zo mu shagaltu da faɗan a'a su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Sai dai mu karanta ala babul ibrati wal iza, ma'ana mu karanta mu ɗauki izina mu lura, amma ba dan mu tsaya muna ta wato munakasha, muna ta tattauna kadaya da matsaloli akai ba. Sun riga da sun kuce, kuma su kadai Allah zai tambaya akan aikin su, mu ma yanzu muna kan yin namu ne. Kuma sa'an nan lokaci ba jiran mu zai ba. Shi yasa yana daga cikin amfanin sanin ɗan adam ya san mahimmancin lokaci. Babu wani abu la shay'a, wato babu wata hadiyya nadira, wato tuhufa samina a rayuwar ɗan adam kamar lokaci. Ita ne kaɗai kanzin da in tara guba ta ƙara ƙaruwa. Shi yasa babu abin da ɗan adam da ya yi asaran sai yi babban asara kamar asarar lokaci. Duk abin da ka rasa kana iya samun sa, amma in saƙon ɗaya ta fita a rayuwanka ko minti ɗaya ta fita, wannan minti ɗayan ta riga da ta fita, an cire ta a cikin tsarin rayuwanka. Wa ma tanfadul ayyamu wa dahru yanfadi, ko wa ma tanqusul ayyamu wa dahru yanfadi. Abinda zamani da yau da gobe suke rage shi, to kullun karewa yake yi, karewa yake yi. Duk ran da ka kwanta ka kwana ka tashi, to an yi discounting ɗin wasu awowi a cikin rayuwanka. Ka yi aikin alkhairi ne, a'a aikin sharri kai, ya riga da ya tafi, an riga da an sajjala shi ya wuce. To saboda haka mu yi ƙoƙari gurin amfana da lokaci. Lokaci na da mahimmanci, mu yi tamtabalizing rayuwarmu gurin ƙoƙarin ya za mu amfani kanmu, ya kuma za mu amfani al'umman manzan Allah. Kar ka zama na mujarradin wai kai kawai ka zo mujarradin wato rayuwa ta zahiri da aka cika mata mutatallabat nata, ma'ana wato alhayatul jismaniya. Duk yadda kake ka yi ƙoƙarin ka yi wani abin da Annabi Muhammadu zai yi alfahari da kai akan wannan abin, ko menene kashin wannan abin, ka zama na wakilin manzan Allah gurin wannan abin. Ba wai dole sai ta usulubin wa'azi akan mimbari, ko ta usulubin karantarwa, ko ta usulubin malanta, ko ta usulubin wa'azi a social media, ta wai nan ne ake isar da saƙon manzan Allah ba. Akwai hanyoyi daban-daban daban-daban daban wanda za ka yi amfani da lokacinka da rayuwanka, wanda za ka amfanar da kanka, ka amfanar da al'umman manzan Allah. Ka ji cewa kai wani ne a kullum, ka ji cewa kana da wata mauhiba wanda za ka yi amfani da wannan mauhiba din. Amma mafi yawanci yanzu kullum kawai mun zauna mun zuba ido muna kallon wayansu ne kawai da su iya, su ne Allah ya musu wannan baiwan. A kai ma Allah ya maka wannan baiwan. In ka tashi ka motsa gabanka kai wani aiki, sai ka ga wannan mauhiban naka ta bayyana, sai a rasa ta yaya kake yin wannan aiki din. To Allah bai taɓa yin ɗan adam kara zube ba. Kowane ɗan adam da ka gan shi, likulli shaksin maziyatahu wa darajatahu. Kowane ɗan adam Allah ya masa maziyya, kowane ɗan adam Allah ya masa mauhiba, tana nan tana birna a jikinsa. Sai dai hala bai samu wanda za su taimaka masa ba ne gurin fitar da wannan baiwan ba, ko kuma yana tsoron ya fitar da wannan baiwan wasu da su wato tun karo shi su ce a'a bai kai ba, a'a ai wane dan wane ne, dan gidan su wane ne, mun san shi. Mafi yawanci abin da yake hana mu wato a cibin a rayuwar mu kenan. Ka tashi kana ganin kana tsoron ai an san ka. To shi yasa yana da mahimmanci in ka tashi a environment, to ka san a wani irin environment zaka rayu, da wa'insu irin mutane zaka rayu, da wa'insu irin mutane masu baka afkar, ma'ana wato al-afkarul ijabiyat. Shi karan kansa tunani akwai al-afkarus salbiyat, akwai al-afkarul ijabiyat. In an ce al-afkarul ijabiyat, ma'ana positive thinking, tunani wanda zai yi intaj, zai yi ibtikar, tunani wanda zai haifar da wani abu, ma'ana wanda zai haifar maka da wato creativity and innovation, me za ka yi kai producing. Akwai kuma asalbiyat, tunani wanda yake wato negative, wanda in ka bari mutane suka kewaye ka irin wannan mutanen suna baka negative thinking, to ba za ka yi achieving a rayuwanka ba, saboda kullum suna nuna maka ai kai baka kai ba. To saboda haka ya kamata dan in kana cikin wani environment, to ka san da wa'insu mutane za ka rayu, da wa za ka yi shawara. In ka ɗauko wani abu wanda kake so ka yi achieving nasa, da su waye da ka taru su taimaka maka gurin achieving ɗin wannan abun. In ba haka ba kuma ka bar wannan gurin da kake ka je wani guri. Shi yasa kaga mafi yawancin annabawan Allah da manya-manyan bayin Allah suke intikali daga maskatu ra'asihim, ma'ana mahaifansu, su koma wani guri. Ka duba manzan Allah yana hijira na komawa Madina, musulunci ta yi intishari a garin Madina, he mutanen Makka kuma suka dawo jin tsoron manzan Allah. Sun fitar da Annabi Muhammadu, sun kore shi daga garin, amma sai ga Annabi ya dawo ranar fatuhu Makka da sojoji ƙwaya 10,000 a iya wannan shekarun da manzan Allah je a Madina din. To saboda haka sanin mahimmancin lokaci na da amfani lallai, mu yi amfani da lokacinmu gurin haƙƙaƙa al'ahdaf.
In kana so ka haƙƙaƙa al'ahdaf, ya zamana kana da wasu al'ahdaf. In an ce al'ahdaf, kana da wasu manufofin da kake so ka cimma su a cikin rayuwanka. Ba wai mujarradin ka ci abinci, ka sa riga, ka gina gida, ka kwanta, kana da abin hawa shi ake so ka yi a rayuwa ba. A'a, wannan sunan su alhajatul jismaniya. Ana so ka yi wani abin da in bayan baka nan da a ga asar na wannan abin a tattare da kai. Yanzu manyan bayin Allah da suka tafi, asar nasu ake gani, sai a tuna da su. A'a, sun gina makarantini na addinin musulunci, a'a, sun gina masallatayya, a'a, sun gina wa'yansu a cikin rayuwansu wanda ba sa nan, amma wannan abin da suka gina din yana amfanan mutane. Misalin da zan bamu, Allah ya saka wanda ya gina wannan masallacin da alkhairi. Misali, kaga yanzu yayi wafati, baya nan, amma kuma duk wani abu da aka gudanar na bauta a masallacin ko akwai.